Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin mai suna Zinatu, wallafar Queen Mimi, ni Hafsat Idris Mai Gwanjo nake karanto muku. Haka rayuwar Zina ta ci gaba da tafiya, inda a yanzu suke shirin shiga SS3. Girma sosai Zee ta yi, ta zama cikakkiyar budurwa, kyawunta ya fito raɗau, skin ɗinta mai kyau, fuskarta ko pimples babu. Duk wanda ya ganta sai ya ƙara kallo saboda tana da structure mai kyau. Ta ɓangaren halayya kuma ta daina faɗa ko a makaranta, sai dai har yanzu tana da saurin fushi sosai in aka taɓo ta. Yanzu ta dage da karatu a Islamiyya don sun kusa sauka, shi ya sa ma duk wasu abubuwan ta rage, haka ma a boko shi ma. Ɓangaren Haidar kuwa tun da Mom ta yi mata faɗa ta saki, yanzu zuba soyayyarsu suke tamkar sa haɗiye juna, don hatta su Anisa da Munai sun sani saboda Haidar ya taɓa zuwa suna cikin hira, su Munai suka zo, ba yanda za ta yi haka ta gabatar da su a matsayin ƙawayenta. Su Anisa sun yi mamaki, haka suka yi mata tsiya suka ƙyale. Yau da ta kasance ranar Asabar, yau iyayen Haidar za su zo don a san da su, kuma a tsaida magana, da yake maza ne za su zo ba mata ba ba a yi komi ba, amma duk da hakan Mom sai da ta yi musu kek mai daɗi da soyayyun kaji. Zina da ke danna waya don ta samu ci gaba yanzu, Samsung take riƙewa ta ce, "Mom, wai ba zuwa kawai za su yi a san da su ba amma na ga sai soye-soye kike." Mom ta ce, "Yo don za su zo ai karrama ɗan adam ne, wanda ke son naka ai ya gama ma komai." Wajen ƙarfe 5 suka zo gidan. Ƙanin baban Haidar da wan babansa da ƙanin Mami. An sauke su cikin girmamawa da mutunta juna. An kawo musu ruwan sanyi da zoɓo mai sanyi ya ji kayan ƙamshi da su citta da flavour. Haka suka sha suna hira. Wan baban Haidar ya yi gyaran murya, "Wato mun zo a kan maganar Haidar da yarinyar wajenka. To da za mu zo ne kawai don tambaya, amma yanzu inda yarda za mu ba da kuɗin zance." Dad ya ce, "Masha Allah hakan ya yi, Allah ya sanya alheri." Nan suka ba da kuɗi 100,000 kuɗin zance. Haka suka sha hirarsu. Da za su tafi aka haɗo su da soyayyun kayan da Mom ta yi. Bayan kwana 2, Haidar zaune a ɗakinsa shi da Kebi yana nuna mai irin ginin da zai yi su zauna shi da Zee. Kebi ya ce, "Gaskiya kana ƙaunar bebin nan, ko da yake ta yi ne amma kamata ya yi ka bari sai nawa ya zo mu haɗa mu yi." Haidar ya ce, "Tafi can an ƙi ɗin, duk budurwar da ka gani ka ce kana so amma har yanzu ka ƙi tsaida ɗaya." Kebi ya ce, "Ai ni sai fara, ka ga kuma ni duk yawancin 'yan matana baƙaƙe ne." Haidar ya ce, "To ka zaɓa a ciki man." Kebi ya ce, "Ai ni fara ko yaya take ita zan aura. In ma baƙar ce sai dai in mai kyau ce kamar Zee ɗinka." Haidar ya ce, "To meye da baƙar? Addu'ar samun ta gari, da farar da baƙar duk ɗaya suke." Kebi ya sa dariya, "To Allah ya zaɓa mai kyan hali." Da daddare Haidar na zaune kan dining, Husi na karanta novel. Mami ta kalle shi, "Mai Haidar, tunda an kusa sa ranar ku kai da Zina ya kamata ka kawo min ita na ganta ko yaya ka ce?" "Eh haka ne Mom, sai an jima zan je gidansu sai na yi mata magana, weekend kawai sai ta zo." Husi ta miƙe, "Kai amma na ji daɗi zan ga matar ya Haidar. Allah ya sa mai kyau ce." Haidar ya harare ta, "Ta fi ki kyau fa, kawai fari kika fi ta." Husi ta ce, "Za dai mu ganta." Da yamma, Haidar ya ci wanka wajen 5 ya je gidan su Zee, da yake zancen yamma yake, tun da daɗin Zee ya ce mai ya rinƙa zuwa da yamma. Kebi har tsiya yake mai wai ai hirar yamma ba daɗi. Zee ce ta fito sanye da atamfa blue ta yi kwalliya, bakin nan ya sha lipstick, ga hannun nan ya sha ƙunshi sai tashin ƙamshi take. Kafe ta yi da ido ganin yadda take tahowa da salon tafiyarta.
Murmushi ta yi ta yi far da ido, take ya ji wani sanyi. Tsayuwa ta yi ta ce, "Haidar, barka da zuwa." Nuna mata gaban mota ya yi don ta shiga. Juyar da kai ta yi, "No, ba zan shiga ba, ai ka san ba na hira a gaban mota." Fitowa ya yi, "Tuba nake, sarauniya." Juyawa ta yi ya bi ta a baya. Zama suka yi inda suka saba zama, ta kawo mai abin motsa baki. Kallonta ya yi, "Zinatu." "Na'am dear na." "Wallahi har na ƙagu a yi bikin nan saboda kina kashe ni da soyayyarki. I really love you, musamman idan kika min fari da idonki sai na ji tamkar na yi hug ɗinki." Murmushi ta yi ta ɗago ido ta kalle shi, nan suka ƙura wa junansu ido suna murmushi. "My chocolate, Mami na son ganinki yanzu, ya za a yi, za ki je?" Sunkuyar da kai ta yi, "Dear, zan je man, amma fa ina jin kunya. Zan sanar da mom, in ta amince zan je." "Ok, sai ki gayan ta waya please, kar fa ki manta." Haka suka sha hirarsu, ana kiran sallah Haidar ya tafi yana mai missing ɗin chocolate ɗinsa. Zee da ta shiga gida ta yi alwala ta yi sallah, tana idarwa wayarta ta yi ƙara. Ganin kiran Haidar ya sa ta ɗan murmusa ta kara a kunne. "Dear na, har ka je gida?" Daga can ya ce, "Na je har na dawo daga masallaci. Kawai na bugo ne na ƙara jin muryarki." Murmushi ta yi mai sauti yayin da ta ɗan kwanta. "Ni ma tun ɗazu kake min gizo." Jan numfashi ya furzar da iskar bakinsa. "I love you, Zina." Shiru suka yi sai numfashinsu da ke kai kawo. Ƙarfin hali ya ce, "Kin dai sanar da mom kan maganar zuwanki gun mami?" "Ok, ba matsala." A tare suka kashe wayar, inda Zee ta manna ma wayar kiss ta tashi ta shiga ɗakin mom ta zauna bakin gado. Ta ce, "Mami, kin ji wai Haidar zan je gidansu na gaida maminsu." Mom ta ce, "Anya kuwa, ni fa ban san irin wannan, kawai a bari sai kin je can ta ganki." Zee ta ce, "Mom, kar ya kamar wulaƙanci." "A'a, ba wani wulaƙanci, ai hanyar lafiya a bi ta da shekara, in ma zan bar ki sai dai Sadu ta raka ki." "To mami, hakan ma ya yi, bari na yi mai waya." Tashi ta yi ta fita. Yau Zee za ta gidan surukai. 4 daidai Haidar na ƙofar gidansu, waya ya yi mata. Zee na zaune sai ƙalƙalar fuska take. Ganin kiran Haidar ya sa ta ɗauka, cikin salon da ke rikitar da shi ta ce, "My man, ka iso?" Daga can ya ce, "Ga ni a ƙofar gidanku, ki fito." Bayan ta kashe wayan ta yafa mayafi ta yi tsaki. "Dalla Sadi, ki fito, sai wani laƙai-laƙai kike." Daga can cikin ɗaki ta ce, "Ga ni nan ya Zee." Fitowa ta yi suka jera, mom na musu faɗan kar su daɗe. Fitar Zee ya sa Haidar fitowa ganin bala'in kyan da ta yi. Ta naɗa lafaya red mai ratsin black, ta sa dogon takalmi black da jaka black. Ta yi bala'in kyau. Shashancewa ya yi yana kallonta. Sadi na ta gaida shi bai ji ba. Sai da Zee ta yi mai magana sannan ya ankara. Gaban mota ta shiga, Sadi a baya. Haka ya ja su suna tafiya suna hira, rabi kallon Zee rabi kallon titi, don ta tafi da shi ainun. Daidai supermarket ya tsaya ya shiga ya sayo atamfa da turare ya dawo. Ya aje mata kan cinya, "Gashi nan, ki ba wa mami in kin je." Godiya ta yi masa suka tafi. Daidai round da zai kai su unguwar su Haidar, idanuwan Zee suka gano mata Tsalha da jaka a ka. An sauke shi a adaidaita sahu. Dafa ƙirji ta yi ganinsa sai tafiya yake yana kalle-kalle. Sunkuyar da kai ta yi ganin ya tsallako side ɗin da suke. Haka ta duƙar da kai har sai da aka ba su hannu. Mamaki take ganin Tsalha a Dutse, ko dai wajen nata ya zo, kai ba zai yiwu ba, yau wajen 5 months da zuwanmu ƙauye ya ci a ce ya haƙura ya manta da ni, amma dai ba lalle ba ne hakan, ta yi ta zancen zuci. Sai da Haidar ya mata magana sannan ta ɗago. Ganin har sun zo nan ta sunna kai suka shiga ciki. Da yake a harabar gidan ya yi fakin. Da gudu Husu ta fito tana juyi. "Oyoyo antinmu." Murmushi Zee ta yi. Bayan sun shiga ciki, Zee ta ja lafaya ɗinta ta rufe fuskarta. Har ƙasa ta tsugunna kan kafet. Mami ta fito daga side ɗinta, hannuwanta ya sha zabba, ta sa wani ɗanyen lace. Hakim cewa ta kan two-seater, kallon Sadi ta yi. "'Yan mata, ya sunanki?" Sadi ta faɗa. Husna ta shigo da tire ɗauke da lemu da dambun kaza, bakinta ɗauke da murmushi. Ta kalli Mami. "Mami, ga fa matar ya Haidar," ta nuna Zee da ta sunkuyi da kai. Mami ta yi murmushi. "Zina, ni ba a surukantaka da ni, buɗe idonki na ganki mu gaisa." Da ƙyar ta buɗe fuskarta suka gaisa. Tsai Mami ta yi ta tsaya tana kallonta, a zuciyarta tana tabbas na san fuskar yarinyar nan. Da girarta da idanuwanta ta fi gane ta. Nan da nan ta tuno da rashin kunyar da ta yi mata. Ji ta yi haushi ya ishe ta, don kar su ga wani abu ta yi murmushi. Masha Allah, Haidar ya iya zaɓe. Allah ya haɗa kanku. Tashi ta yi ta haye saman bene. Nan Husu ta zauna sai kwasar hira suke. Da ƙyar Zee ta ɗan sha ruwan lemu. Wajen 6 Haidar ya ce su fito. Miƙewa suka yi, Mom ta sauko da leda a hannunta cike tab ta miƙa wa Sadi. Da ƙyar suka karɓa. Husu kam kamar kar ta bar Zee don ta ganta mai kyau kuma daidai shekarunta. Haka ta raka su har bakin mota suka tafi. Suna tafiya Haidar na satar kallon Zee. Kallon Zee yayi ya ce, "Zee, wallahi ina son mamina. Don baki ji daɗin da na ji ba ganin yadda kika girmama mami, gashi ita ma ta karɓe ki hannu bibbiyu. In dai mutum na so mu shirya da shi to ya so mamina saboda ba ni da tamkarta a duniyar nan." Zee ta ce, "Tabbas uwa ta fi gaban haka." Ana kiran magariba ya aje su. Husu ta shiga ɗakin Mom ta zauna kan stool. "Mami, wallahi budurwar ya Haidar tana da kyau. Kin ga har mun saba, wallahi ta haɗu." Mami ta taɓa baki. "Ina yarinyar da na baki labari lokacin da na je bikin gidan ɗan azumi? To ita ce wadda ta daki wata yarinya ne mata faɗa ta taɓa baki tana neman ta yi min rashin kunya." Husu ta ce, "Tab, dama ita ce? Amma dai mami ki yi haƙuri, yanzu surukarki ce." "Tafi can, ni yarinyar ma ba ta yi min ba, da zai bi ta tawa da ya rabu da ita." Mami, ke ma kin san ya Haidar in ya ƙwallafa rai a abu, ki yi haƙuri. Amma na ga Mom ai an daɗe da bikin, aƙalla zai kai shekara 1.5. Kin ga a lokacin da yarinta a kanta, please mami ki yi haƙuri. Tsaki tai ta ce, "Rufe min baki, ko kin ji na ce wani abin?" A sanye ta tashi ta fita. To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Zinatu. Ni Hafsat nake karanto muku. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan littafi. Na gode.